Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jawabinsa na wannan rana ta 'yancin cin gashin kai ya sake bawa 'yan ƙasa haƙuri dangane da sake ɗaukar matakan garan bawul da gwamnatinsa ke yi wa tattalin arzikin wannan ƙasa.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai zo ya mulki Najeriya saboda mutanen Najeriya su wahala ba. Abin da nake son ku sani kenan.
Abin da 'yan Najeriya suka fi so su ji shine menene tsare-tsaren gwamnatin tarayya akan maganar abin da ya shafi farashi, musamman na makamashi, na wutar lantarki, na man fetur, na gas.
Al'umma a Najeriya na mamakin yadda duk da shekaru 64 da aka samu tun bayan 'yancin cin gashin kai daga hannun turawan mulkin mallaka, har yanzu a fannin shugabanci gara jiya da yau. Ko me yasa ake samun wannan tunani?
Wato abin da yasa har ake cewa gwamma jiya da yau, mutane sun sani a baya halin rayuwar jama'a ya fi inganci. Ba wai ba matsaloli irin na yanzu ba ne, amma shugabanni da gwamnati suna yin abubuwa da suke kyautata halin rayuwar jama'a.
Sai dai kuma 'yan Najeriya na bayyana ra'ayoyinsu kan yadda tarihi ya nuna wannan karo shine mafi koma baya da ba a ga cincirindan 'yan Najeriya na nuna murna da wannan rana ba.
Al'ummar ƙasa Najeriya, muna taya ku murna da samun 'yancin kai, kuma muna yaba muku bisa yanda kuke ba wa ƙasa Najeriya haɗin kai, babu tashin tashina, babu fitintunu, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Mu ba ma farin ciki da wannan ranar. Abin takaici, abin haushi, da ido na naga kare ne ake bashi abinci. Ba fa a ƙasar nan bane ba fa. Abincin da aka fito ake bawa karen nan, da na fito na zuba wa abincin nan ido, na rantse maka da Allah, ni kaina sai da yawuna ya tsinke.
Mutane su daɗa haƙuri, mutane kuma su daɗa sa kyakkyawan fata akan ƙasar, sannan kuma a daɗa jajircewa, domin ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya nan.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasa damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Yau shekara 64 kenan da wannan ƙasa tamu Najeriya ta samu 'yancin cin gashin kanta daga turawan mulkin mallaka, wanda bayan kai ruwa rana da aka yi gabanin samun wannan dama. Bisa al'adar kowace shekara dai, shugaban ƙasa mai ci yana gudanar da jawabi ne ga 'yan Najeriya don bayyana nasarori da ƙalubale da aka fuskanta na tsawon lokaci. Cikin jawaban shugaban ƙasar ya taɓo ɓangarori da dama wanda suka haɗar da fannin tsaro, lafiya, ilimi da tattalin arziki, wanda na daga cikin abin da ke ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya.
Fellow Nigerians, as I address you today, I am deeply aware of the struggles many of you face in these challenging times. Our administration knows that many of you struggle with rising costs and the search for meaningful employment. I want to assure you that your voices are heard.
Ya ku al'ummar Najeriya, ina muku jawabi ne a yanzu cike da masaniyar faɗi tashin da akasarinku ke yi da halin matsi da muka samu kanmu a ciki. Gwamnatinmu ta kwana da sanin yadda yawancinku ke fama da tsadar rayuwa da neman aikin yi. Ina mai tabbatar muku da cewa muryoyinku na isowa gare ni. A matsayina na shugabanku, ina tabbatar muku da cewar tuni muka bazama wajen neman mafita mai ɗorewa ga raɗaɗi da 'yan ƙasar mu ke ciki. Shugaban ƙasar ya ce a wannan karo ma roƙonku zan ƙara yi, ku yi haƙuri, ku ƙara juriya, domin a ɓangaren garan bawul ɗin da muka ɗauko tuni muka fara hango yadda haƙar mu ta fara cimma ruwa. Shekara 64 cif kenan da kakanninmu suka kafa mulkin demokuraɗiyya a ƙasarmu Najeriya, kuma suka ƙaddamar da burin samar da babbar ƙasa da za ta fitar da sauran ƙasashen Afirka daga ƙangin talauci, jahilci da koma baya, kuma suka mayar da ƙasarmu wata fitila da ke haskaka fata na gari ga sauran ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Da za mu waiga shekaru 60 baya, ilahirin 'yan Najeriya da ke faɗin duniya za su iya ganin yadda wasu daga cikin manyan mafarkan iyayenmu suka fara tabbatuwa a wannan lokaci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da cewar duk da yake abu ne mai kyau mu ringa duba kurakuranmu na baya da kuma wuraren da muka yi tuntuɓe a matsayinmu na 'yan ƙasa, amma duk da haka bai kamata mu manta da nisan da muka yi wajen ginawa da kuma riƙe ƙasarmu Najeriya ba.
Tun bayan samun 'yancin kai, ƙasar mu ta tsira daga cikin rikice-rikice irin waɗanda suka haifar da wargajewar ƙasashe da dama a duniya. Shekaru 6 bayan samun 'yancin kai, ƙasar mu ta shiga cikin rikicin siyasa wanda ya haifar da yaƙin basasa mai zafi kuma wanda za a iya guje masa. Amma bayan mun fita daga cikin wancan mummunan lokaci, mun koyi rungumar bambance-bambancenmu da kuma sarrafa saɓaninmu cikin hikima yayin da muke ci gaba da aiki wajen samarwa da kanmu kyakkyawar ƙasa wadda kowa zai alfahari da ita.
My administration took over leadership of our country 16 months ago at a critical juncture. The economy faced many headwinds and our physical security highly impaired. We found ourselves at a dizzying crossroad where we must choose between two paths: reform for progress and prosperity, or carry on the business as usual and collapse.
Sai dai a ɓangaren yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya samu Najeriya, ya bayyana wa al'ummar Najeriya cewar gwamnati na ta karɓi shugabancin ƙasar mu watanni 16 da suka gabata a wani mawuyacin hali, ga kuma tattalin arzikinmu na fuskantar matsaloli da dama, haɗi da taɓarɓarewar al'amuran tsaron lafiyar mu. Mun tsinci kanmu a wata mararraba mai cike da rudani inda dole ne mu zaɓi tsakanin hanyoyi biyu, wato dai gyara domin samun ci gaba da wadata ko ci gaba da tafiyar da lamura kamar yadda suke. Shi yasa muka yanke shawarar gyaran tattalin arzikinmu a siyasance da kuma gina fasalin tsaro.
As agents of change, we can shape our destiny and build a brighter future by ourselves, for ourselves, and future generations. Please join us and join our administration in this journey towards a brighter future. Let us work together to build a greater Nigeria where every citizen can access opportunities and every child can grow up with hope and promise. May God continue to bless our nation and keep members of our armed forces safe. Happy Independence Anniversary, fellow Nigerians.
Ku taimaka ku shigo gwamnatinmu a wannan tafiya zuwa kyakkyawar makoma, kuma mu yi aiki tare don gina Najeriya mai girma wadda kowane ɗan ƙasa zai samu damarmaki, kuma kowane yaro zai girma da fata da alkawari. Allah ya ci gaba da yi wa al'ummar mu albarka ya kuma kiyaye jami'an tsaronmu. Barka da ranar samun 'yancin kai, 'yan uwana 'yan Najeriya.
May God continue to bless our nation and keep members of our armed forces safe. Happy Independence Anniversary, fellow Nigerians.
Kaɗan kenan daga cikin jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yayin da yi wa 'yan Najeriya ta yasin murnar cika shekara 64 da samun 'yancin cin gashin kai daga tura mulkin mallaka. Waɗannan kalamai na shugaban ƙasar dai an ga yadda ya bayyana matsayar gwamnatinsa na shirya taron matasa na kwanaki da za a yi domin jin kokensu da kuma gudanar da gwamnati tare da su don nuna musu hanyoyi da za su fahimci halin da ƙasar nan ke ciki. Da yawa daga cikin jama'ar Najeriya na ganin idan aka ga yadda shugabannin baya suka gudanar da mulkin su, za a iya cewar gwamma jiya da yau. Kan wannan lamari, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano ya tambayi Farfesa Kamilu Sani Fagge, shin me yasa ake ganin a tsarin demokuraɗiyyar Najeriya gwara jiya da yau ta fannin shugabanci?
A Bahaushe yana cewa kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Wato abin da yasa ake cewa gwamma jiya da yau shine cewa mutane sun sani cewa a baya halin rayuwar jama'a ya fi inganci. Ba wai ba matsalolin irin na yanzu ba ne, amma shugabanni da gwamnati suna yin abubuwa da suke kyautata halin rayuwar jama'a. A matsalar tsaro ɗinnan kaga ba ita, halin rayuwar jama'a kaga mutane kowa zai iya, mafi akasari zai iya biyan bukatun kansa. To amma yanzu duk da ƙasar tana da arziki, halin rayuwa ya taɓarɓare. To shi sa jama'a suke cewa gwamma jiya.
Misali, kaga tsaro ya taɓarɓare, yanzu ba inda mutum zai iya tashi daga wani guri ya tafi hankalinsa a kwance, ba mai iya bacci duka idanunsa biyu a rufe. In ka dawo batun yunwa ma, yanzu ƙasar ana ma magana fiye da kashi 70 na 'yan Najeriya suna fama da matsanancin yunwa da talauci, sannan kuma ga hauhawar farashi. Da haka duk wannan abubuwa su da suka taɓarɓare.
Me isa a yanzu amma shugabannin yanzu ba za su iya samar da su waɗannan abubuwan ɗin ba?
To, abin da ya sa na farko su shugabannin yanzu suna ganin cewa su gina kansu da 'ya'yansu shi ne kaman ci gaba. Shi sa duk arzikin ƙasar maimakon su sa shi a wajen gina ƙasar, sai su gina kansu da 'ya'yansu. Sannan abu na biyu kuma shine cewa banda rashin kishin jama'a ko kuma rashin kishin ƙasa. Sannan abu na uku shine yadda cin hanci da rashawa ya katutu. Duk abin da ake da shi na ƙasar, idan an ce maka za a yi kwangila misali ta miliyan 100, to da wuya a yi aikin miliyan 10, sauran kusan miliyan 90 duk ya tafi ne ta hanyoyi daban-daban. Da haka kaga duk wa'annan shi ya sa aka yi samun matsalar da har ta sa mutane suke cewa gwammaje da
Din. To me isa su mutane ba za su iya yi wa kansu gata ba, shekara da shekaru ai ta maimaita abu ɗaya, ana zaɓar shugabanni irin waɗannan da suke gurɓata al'amura ɗin ba tare da kallon ci gaban al'ummar ba?
To, in ana taɓa rawo a yi ta mabisawo, su kansu mutane suna da laifi na cewa in an zo ɗin sai su manta da duk wannan wahalhalu da suka sha, su zo su zaɓi irin dai wa'annan mutane. In ma ka zargi mutane, to kuma sai ka zargi kuma shugabanni wanda suka yi amfani da abubuwa da yawa da suka sa mutanen suka zama a wannan hali.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa a wannan ƙasa. Da yake shugaban ƙasar ya yi jawabin hanyoyin da gwamnatin tarayya ta bi don inganta tattalin arzikin Najeriya. Kuma Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, malami a tsangayar koyar da kimiyyar tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke jihar Kano, ya bayyana iya fahimtarsa kan waɗannan kalamai na shugaban, inda ya ce akwai sauran tsalle a irin yadda ta fannin tattalin arziki a Najeriya taɓarɓarewa yake ci gaba da yi.
To amma abin duba shine, wai shin waɗannan nasarori da shugaban ƙasa ya jawabi da gaske ne warware matsalolin aka yi? An muka duba misali bashi na biliyan 7 da aka zo aka tada na forex, ai ba biya aka yi ba, wani sabon bashin aka ciyo aka warware wannan. Saboda haka ba wai an warware bashi ba ne. In muka duba shi kanshi naira tiriliyan 30 da suka zo suka tada da Muhammadu Buhari ya ci daga babban bankin ƙasa, gwamnati biya ta yi? Ba biya ta yi ba. Abin da aka yi shine abin da muke kira an mai da bashin ne ya zama bond, aka siyar da bashin a kasuwa, ma'ana a kasuwar kuɗi aka kai shi, aka mai da shi abin da ake kira financial security, aka sa shi a kasuwa, jama'a suka siya bashin, wanda da yawa ma wasu suna siya ba su san cewa ba bashi ba ne suka siya. Saboda haka sai nauyin ya sauka daga kan gwamnati, yanzu ya dawo kan al'umma da kuma kan shi babban bankin ƙasa. Shi ma wannan ba wai an warware shi ba ne, a'a, an sauya mai fuska ne, ba wai warware matsalar aka yi ba. A kuma idan misali yanzu gwamnati ta samu nasarar shigo da masu hannun jari da ya kai dala biliyan 30 a shekara, to ai kuma ya kamata a ce shugaban kasa ya yi jawabi akan tsadar rayuwar da aka shiga da hauhawar farashi da aka shiga da kuma tsadar bashi da muka samu kanmu a ciki, wanda kullum babban banki ke karawa, ko sati 2 a an daɗa karawa. Ita kuma manya-manyan kamfanonuka da suke a Najeriya guda nawa aka kora, suka tattare kayansu suka siyar, suka tattara dukiyarsu suka bar Najeriya? Ya kamata a ce an yi wannan, saboda me? Shi wannan shi muke kira capital flight. Capital flight yana akwai inflow, akwai outflow. To ya shugaban kasa zai jawabin kawai inflow na abin da ya shigo ba, amma ba a yi magana na abin da ya fita ba? Sannan kuma ma kamfaninnika namu na gida, hannun jari namu na gida guda nawa ne suka rushe a dalilin wannan matakan tattalin arziki da aka ɗauka? Kuma guda nawa da suka rushe, kimanin dala ko naira biliyan nawa aka yi asara? Wannan duk an yi shiru a kan shi. Ko naira tiriliyan nawa aka yi asara? Shugaban kasa bai yi wannan jawabi ba. Sannan kuma babban abin duba ma shine abin da 'yan Najeriya suka fi so su ji shine menene tsare-tsaren gwamnatin tarayya akan maganar abin da ya shafi farashi, musamman na makamashi, na wutar lantarki, na man fetur, na gas, musamman duba da cewa yau ɗin nan ake sa ran babban matatan man fetur ta Dangote Refinery za ta fara siyar da mai da ta siya a naira daga Najeriya. Wani irin sauƙi 'yan Najeriya za su samu?
Irin wannan shine abin da muke so mu.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage kenan, malami a tsangayar koyar da kimiyyar tattalin arziki da ke Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Sai da kuma akwai tsamin dangantaka tsakanin gwamnati da talakan ƙasa, wanda na daga cikin abin da mutane da dama ke janye jikinsu daga kishin ƙasar, ganin yadda suke ganin gwamnatin na ɗaukar tsauraran matakai ga tattalin arzikin wannan ƙasa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Malam Muhammad Idris ya ce a yanzu gwamnatin tarayya na ƙoƙarin ganin gwamnatin Tinubu ta nuna wa al'ummar Najeriya tana yi ne domin su, ba wai ƙoƙarin jefa ƙasar cikin mawuyacin hali ba.
To, abubuwa ne da dama. Na farko dai tukunna, idan ka koma baya lokacin da su shugabanninmu, wato idan ka koma jamhuriya ta farko, bayan misali Sardaunan Sokoto, Allah ji rai Sir Ahmadu Bello da Azikiwe da kuma Awolowo, waɗannan manyan shugabanni sauransu waɗanda suka yi mulki tare da su, za ka ga cewa a tsakankaninsu akwai abin da wato kamar rigenge ake yi na samar da wato abin da za su more al'umma. To amma da bayan sun kawo, mutane da suka biyo baya har kawowa yanzu, sai a hankali a hankali ana mamancewa da ƙasar Najeriya ma baki ɗaya. Kowa na tunanin iyalinsa, yana tunanin matarsa, yana tunanin 'ya'yansa, yana tunanin da abin da zai tara ma kansa. To kaga wannan ba abu ba ne mai kyau. Shi yasa muke bullo da tsari, wato wannan agency namu na National Orientation Agency ta bullo da tsari ko kuma tsare-tsare da zai sa a dawo da wannan kishi na ƙasa ga al'umma. Wannan tunanin ma ya dawo. Muna ganin wannan tunanin ya fara dawowa, amma kuma akwai sauran aiki tsakani da Allah, akwai aiki da yawa da ya kamata a yi. Mutanen Najeriya tuntuni wasu ba sa tunanin ƙasar nan, saboda suna hangen cewa ƙasar ba ta tunaninsu, ba ta masu tunani. To kaga shi ɗan adam idan ya san cewa ƙasar tana masa, wato tana masa tunani, tana masa aiki, tana ganin kamar ƙasar ta damu da shi, to shi ma dole damu da ƙasar. To abin da muke son mu nuna cewa shine a tsakanin dangantakan ɗan Najeriya da ita kanta ƙasar Najeriya, dole ne ita kanta ƙasar ta nuna ma ɗan adam cewa tana kishinsa. To idan ta haka, sannan shi ma ɗan Najeriya kuma zai gane cewa lalle ƙasar tana son sa, shi kuma dole wannan shi ma ya ɗauki wato son ƙasar ya sa ma zuciyarsa. To wannan abubuwa guda biyu su ne muke son wato a dawo da shi: ƙasa ta dawo da martabar mutane da ke cikin ƙasar, sannan kuma mutane da ke cikin ƙasar su ma su ƙara ɗaukaka darajar ƙasarsu. A san kowa ya san cewa ƙasarsu ta ƙasarsa ta damu da shi, shi ma kuma ya damu da ƙasar. Ai ita wahala ba ta dawama, kuma ba wahala ba ce da babu wani shugaba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai zo ya mulki Najeriya saboda mutanen Najeriya su wahala ba. Abin da nake son ku sani kenan.
Malam Muhammad Idris kenan, ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai duk da waɗannan kalamai, halin da ake ciki shi ke kawo al'umma ke jin zuciyarsu na ci gaba da sosawa dangane da kishin ƙasa. Wakilinmu Aminu Hayatu Wada ya tattaro mana ra'ayoyin jama'a dangane da wannan rana.
Sunana Muhammad Bashir. Daga cikin matsalolin Najeriya, abin da ya fi damun mutane akwai hana mai 'yanci walwala. Shine kamar local government da ake ba su kuɗin su aka hana sai yanzu muna murna. An tabbatar musu da za a ba su kuɗin su, kuma muna alfahari da in an ba su, insha Allah mutane samu walwala.
To ni dai yanzu ban ga ci gaba ba, saboda yanzu an ban mu a ƙangin wahala. Ba mu zo lokacin su Sardauna ba da Tafawa Balewa, amma muna ganin su duk shekara in ana yin independent irin wannan ana sa su tarihin abin gwaninta, abin tausayi. Su ba me suka sa a rayuwarsu sai talaka, ba abin da suka tara a duniya. To abin da suka yi, Allah isa su ɗauka a gidan aljanna.
Sai dai duk da wannan hali da bijirewa da wasu matasan suka yi don kin shiga zarafin murnar wannan rana, a iya cewar akwai waɗanda suke ganin Najeriya a matsayinta na uwa maba da mama babu yadda za a yi su juya mata baya. Ko da a nan Kano ma dai ƙungiyoyin matasa ne suka gudanar da tattaki don taya murnar wannan rana ƙarƙashin jagorancin IM Nigeria Project, wanda matashi Shamsuddin Ahmad ya jagoranta. Ya ce duk da akwai ƙalubale da aka samu a shekaru 64, ba za a iya cewar babu wata nasara da aka samu ba.
Bayan shekara 66 da samun 'yancin kai, ya zama dole tabbas duk wani ɗan Najeriya da yake da kishinta kuma yake alfahari da ita ya taya murnar samun wannan 'yancin kai da aka yi. Domin a shekara 64 nan abubuwa da yawa sun faru. Wasu of course na rashin jin daɗi, wasu kuma mostly na ci gaba, wanda an samu ci gaba da yawa musamman na demokradiyya da muke yi a yanzu, wanda kuma tabbas an samu ci gaba da yawa a duk wani ɓangare na rayuwa da zaka iya tunani. Yes, muna da challenges, muna kuma da matsaloli a matsayinmu na ƙasa, but amma mun san irin ƙoƙari da shugabanci yake a kowane mataki na local government, na jiha, ƙasa baki ɗaya, wajen tabbatar da cewar Najeriya ta kai gaci kuma ta kai bantanta, musamman a fuskar tattalin arziki, fuskar bunƙasa harkar noma da kuma ci gaban matasa. Gwamnati, kamar yadda muka sani, tana iya ƙoƙarinta, musamman gwamnatin tarayya, duk da cewar akwai koke-koke da dama na matsalar matsin rayuwa da ake ciki, amma dai muna da kyakkyawan fata da shugabanci da kuma dukkanin shugabanni at all levels. Muna da yaƙinin cewa kowa yana iya ƙoƙarinsa kuma kowa yana da kishin ganin cewar Najeriya ta kai gaci kuma ta samu wannan ci gaban da ake da buƙata. So illa iyaka mutane su daɗa haƙuri, mutane kuma su daɗa sa kyakkyawan fata akan ƙasar, sannan kuma a daɗa jajircewa, domin ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya nan, ba mu da inda za mu je idan ba ƙasar nan ba. To tunda ya zama mana haka, to dole ne mu tsaya dukkanmu at all level mu ba da gudunmawa domin kawo ci gaban Najeriya.
Shamsuddin Ahmad kenan, shugaban da ya jagoranci tawagar matasa da suka gudanar da gangami don taya al'ummar Najeriya murnar cika shekara 64 da samun 'yancin cin gashin kai a nan Kano. Sai dai kuma al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayinsu akan wannan rana da muka karɓi bakuncin shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke fafutukar kawo ci gaba a wannan ƙasa. Ƙarƙashin jagorancin Malam Usman Muhammad Gama, ya ce yana da abin faɗa dangane da wannan rana.
Domin magana ta gaskiya, da san samu ne da kamata ya ce yanzu to muna ma ƙarƙashin mulkin Turawa, da yanzu ƙasar ta faka, da yanzu ba mu da matsalar wuta, ba mu da ta ruwa, ba mu da ta matsalar kiwon lafiya, ba mu da matsalar ilimi, ba mu da matsalar tattalin arziki, ba mu da matsalar wannan yan ta'adda suka damu jama'a. Amma dai to ga inda aka samu kai. Kuma lillahi wa rasuli, aka duba in ka cire shugabannin farko irin su Tafawa Balewa da su a Sardauna, ka kuma cire sojoji waɗanda suka yi shekara da shekaru suna zuba ayyukan alkhairi, wannan demokuraɗiyya tun da aka dawo to babu abin da za a ce sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman ma ɗauki jam'iyyar nan to ta APC, wadda jama'a su suka yi ta da taimakon Allah, suka kasa, suka tsara, suka raka, suka tabbatar cewa ta hau mulki. Ita ana ganin kamar jam'iyya ce wadda ta ƙunshi salihan bayi wanda za su kai ƙasar inda jama'a suke fata. Amma sai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ɗan Najeriya ne ake nuna a kafofin yaɗa labarai na duniya yana bin layi ana bashi local rice kan kuɗi a 40,000. Haka ma sai ya ba da katin ɗan ƙasa, sai ya ba da lambar waya, sai ya ba da adres, sai ya ba da abin.
Amma wannan duk ba shine ci gaban da aka samu ba, hasali ma ga abubuwa ne iri-iri daban-daban da gwamnati.
Ai ta jam'iyyar APC wato ko zuwa ta ba al'umma gida gida, jariri ko yau aka haife shi ta ajiye masa buhun shinkafa da kuma kuɗin cefane 100,000, babu shakka ba ta rama halaccin to da jama'a suka yi mata ba. Amma sai ga abin takaici, wai an tayo har da ministoci da sanatoci da 'yan majalisar tarayya, wai an zo ana raba shinkafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ƙasar da aka cinye su daga yaƙi muna ganin to mun fi ƙarfin wannan. Allah ka kawo mana mafita wannan tsarin dimokuraɗiyya.
Ba wai Comrade Usman Muhammad Gama kaɗai ke da wannan ra'ayi ba, haka batun yake ga Injiniya Hussein Aliyu Kabuga, matashi daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Ina yancin yake? Yau abincin da talaka zai ci, Alhaji, sai an fito an zaba masa. Ina yanci yake anan? Yau ilimin da ɗan Najeriya ya kasa samu a gurin mahukunta shi aka fito ake fassarawa da sunan samun yancin kai. Yau an wayi gari an fito an maida al'ummar Najeriya mabarata, shine an fito an samu yancin kai a Najeriya. Yau ka duba abin takaici a ƙasar nan tamu ta Najeriya, shugabannin nan namu da ku da 'ya'yanku kun zauna akan dukiyar talaka kuna waƙa cika tashi, kun kyala talaka yana fama da kakanika na rayuwa. Ta ya za a fito a ce za a fito a wani murna da samun yancin kai? Duk wanda kaga ya fito yana murna da wannan samun yancin kai, to ina mai tabbatar maka da cewar yana daga cikin barayin da suke kwashe albarkatu na ƙasa, yana daga cikin mutanen da aka fito ake danna ƙeyar talaka a cikin talauci. Mu ba ma farin ciki da wannan ranar, abin takaici, abin haushi, da ido na naga kare ne ake bashi abinci. Ba fa a ƙasar nan bane ba fa, abincin da aka fito ake bawa karen nan, da na fito na zuba abincin nan ido, na rantse maka da Allah ni kaina sai da yawuna ya tsinke. Yanzu a fito a ce dabbar da ake iya bata wani abinci a wata ƙasa, yau a ce ɗan Najeriya baya iya samun irin wannan abincin a ƙasarsa, to menene amfanin irin wannan yancin kan da mutane suke cewa an fito an same shi?
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan, matashi daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na jihar Kano. To amma dai matashi Bello Naira Sharaɗa ya ce akwai ɓangaren da ya kamata a yaba wa shugabanni dangane da ci gaba da suka kawo a wannan ƙasa, sai dai kuma tufka ake yi ta baya na warwarewa.
Al'ummar ƙasa Najeriya, muna taya ku murna da samun 'yancin kai, kuma muna yaba muku bisa yanda kuke ba wa ƙasa Najeriya haɗin kai, babu tashin tashina, babu fitintunu, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Najeriya ba ta da wata matsala illa shugabannin da suke jagorantar ƙasar Najeriya. Tun daga lokacin da aka sami 'yancin kai zuwa yau, Najeriya ba ta da wata matsala, sai dai shugabannin da suke shugabantar mu su ne matsalar Najeriya. Ban cire kowa ba illa kalilan, ba za a ce an tare an zama ɗaya ba, amma majority carry the vote. Majority shugabannin Najeriya ba sa ƙaunar talakan Najeriya, ba sa son talaka ya ji daɗi. Yanzu a lokacin da ƙasa Najeriya ta samu yancin kai ake murna da bukukuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, wasu al'ummar ma ba san da cewa yau ake bikin yancin kai ba saboda tsadar rayuwa. Yanzu ya kamata a ce shugabanninmu gabaki ɗaya, tun da kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun tarayya da na jihohi, kai hatta ciyamomi da kansilolin, kamata ya a ce kun hankalta, hankalinku ya dawo jikinku. Ya kamata a ce a yau inda ake wannan bukukuwan, a ce kaɗe-kaɗe da rawe-rawen da ake yi da walimomi da yanke-yanken da ake yi a baya, a ce an da su. A ce yau a ce fetur ya dawo ₦50 lita, a ce bodojinmu an buɗe su, talaka yana samun abinci da sauƙi, amma yanzu babu wani abu da yake sauƙi.
Bello Naira Sharaɗa kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.